Illar shaye-shaye da yadda yake kawo koma baya ga al'umma abin babu daɗin ji ko kaɗan. Shaye-shaye ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma, musamman matasa maza, wanda abin takaici halayya ce da aka fi dangantawa ga maza. Sai gashi har mata suna neman su shiga gaban maza masu aure da waɗanda ba su da shi. Shaye-shaye na nufin duk wani yanayin da ɗan adam zai sa kanshi don sauya yanayin tunaninsa ko nazarin shi ta yadda ba zai iya bambanta ya kamata da akasin haka ba. A zamanin baya sai dai mu ji labarin irin wannan ɗabi'ar a ƙasashen ƙetare, wasa-wasa har ta shigo cikin ƙasarmu da al'ummarmu. Da yawan mutane ba su san me ke kawo wannan ɗabi'ar ta shaye-shaye ba, ko kuma suna kan hanyar faɗawa shaye-shaye ba tare da sun sani ba. Shaye-shaye na zuwa ne a yayin da mutum ya afka cikin shan ƙwaya saɓanin yadda aka ƙayyada a sha shi, ko kuma shan giya ko tabar wiwi da sauran nau'ikansu, waɗanda za su bugar da mutum ko su sa shi maye. Wasu daga cikin nau'ikan shaye-shaye: shan maganin da doka ta hana amfani da shi, shan magani ba tare da izinin likita ba, wuce umarnin likita wajen shan ƙwayoyi, shan giya da duk wani abun da zai bugar da mutum. Wasu daga cikin dalilin da ke sa shaye-shaye: jahilci, matsalolin rayuwa, al'adu, hulɗa da abokan banza, sakacin iyaye, yanayin gurin zama, aikin ƙarfi, samun ƙwayoyi cikin sauƙi da dai sauransu. Wasu daga cikin miyagun ƙwayoyi da aka fi amfani da su a wajen shaye-shaye, biyo bayan shan giya, tabar wiwi da solution da hodar iblis wajen buguwa ko maye. Mashaya har ila yau na amfani da waɗansu ƙwayoyi don buguwa waɗanda suka haɗa da D5 tabs, Tramol tabs, Totolin, codeine syrup, Benylin syrup, Capalin syrup, Pento injection, Largactil injection da dai sauransu. ‘Yan uwa, don Allah mu ƙaurace ma wannan mummunan ɗabi'ar domin ganin mun gina gobenmu. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.